Minal Walamin, littafi na 16. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabin rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda Tanisa ta ce ina neman yafiyar ku da farko, ni mai laifi ce a gare ku, amma ku saurare ni. Ina tunanin abin da za ku ji zai sa ku samu natsuwa, ku rage son cire cikin nan. A littafin da ya gabata idan masu saurare ba su manta ba a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ba abun da za mu saurara, algunguma, Dada ta faɗa, ki haƙuri Dada, mu ji me za ta ce, cewar Babba. Ya juya kan nurse, muna sauraron ki. Shekaru 25 da suka wuce, an kawo Hajiya Kwaise, tana lebo a asibitinmu, ta haifi ɗa namiji, aka kawo wata mata da ta haihu a haɗari. Ganin tana kakarin mutuwa muka yi mata CS aka cire mai bebinta namiji. Bebin Hajiya Kwaise Allah ya masa rasuwa. Ana haka ita ma wancan matar Allah ya mata rasuwa. Bebinta tana ta kuka. Na ji tausayin yaron, na ɗauke shi na musanya shi da bebin Kwaise. Na kai mata mai raye wanda yake raye. Al'amin ba ɗan Kwaise ba ne, ba ɗanta na cikinta ba ne. Ummi ta taso ta shaƙe ta tace ƙarya kike, Al'amin ɗana ne. Ina ji a jikina. Babba ne ya taso ya janye ta. Dadi ya ce, ya sunan matar? Ta ce Salma. Ta iso Najeriya daga Lebanon. Kowa ya ɗauki salati, mamaki daban al'ajabi ya cika su a lokacin. Kasancewar wannan Salmar ɗin abun ya taɓa su da suka ji sunanta Salma. Babba ya ce Allah mai komai, mai kowa, mai yadda ya so kuma a lokacin da ya so. Ashe Al'amin shi ɗan Salma ne. Dadi ya taso ya rungumi Al'amin ya ce ashe kai ɗana ne, shi yasa nake ƙaunar ka. Nake jin ka a koda yaushe, ina jin ka a cikin jinin jikina. Ummi ta ce duk da ba ni ne na haife ka ba, Al'amin ina son ka tamkar ɗan da na haifa da cikina. Ni ma ina ƙaunar ki Ummi, ina jin ki tamkar mahaifiyata. Ta rungumo shi suna kuka bayan 'yan koke-koke da aka yi da tare da ba da labarai yadda abubuwan suka faru. Ita kuma ta riƙe abun a matsayin sirri, ta yi shi a rubuce domin wata rana ko kuma mu ce don gudun irin wannan rana. Babba ce wani al'amari sai Ubangiji, babu wanda ya taɓa zaton haka. Cikin lokaci ɗaya Allah ya kawo haka. Allah ya san dalilin da ya sa haka ta kasance tsakanin Amina da Aminu. Shi yasa shakuwarsu ta yi yawa tun suna yara. Yanzu Mina za ta ci gaba da rainon cikinta har ta haihu. Idan ta haihu za a ɗaura su aure, za a ɗaura musu aure tare. A razana ta ɗago ta kalli Baffa ta ce ka taimake ni Baffa, kada ka haɗa ni aure da shi. Al'amin shi ma ji yayi baya son aurenta. Bai san mata ya za su iya zaman mata da miji da ita ba. Ya ce Baffa kai haƙuri kada a haɗa mu aure. Dada ya ce auren ku kamar an yi an gama. Dada ta ce tabbas. Far da kuka ta saki, kowa ya juya yana kallon ta. Baffa ya ce auren ku na nan far da lokacin da aka saka. Amma ki yi haƙuri yanzu kun zama ku biyu. Na fasa auren shi, na haƙura. Ta faɗa tana sake fashewa da kuka. Ran Al'amin ya so su da jin furucinta. Ya fi son aurenta akan Minal. Ba zai taɓa iya zaman aure da Minal ba. Ita ma Minal ba ta son ya zata, ba ta san ma ya za ta yi zaman aure da wanda ma ta tsana ba. Ta ɗauki alwashin sai ta zubar da cikin tun da dama plan ne nurse ɗin ta haɗa, ba za ta rasa mahaifarta ba. Kawai dai ta faɗi haka ne domin ta biya buƙatar ta ko kuma ta yi amfani da wannan dama wurin ganin ta haɗa wannan zuri'a sun zauna cikin kwanciyar hankali da salama, wanda sirrin da ba su sani ba a baya ita kuma ta tona domin su samu salaman zuciyarsu, su ji cewar wannan aure ba wai wannan abu da ya faru ba wai ya zama lallai dole dole sai an raba auren ne magance matsalar zai samu ba, ai sai an zubar da cikin ba. Ɗaya bayan ɗaya kowa ke ficewa daga falo. Far da ta zo fita, Al'amin ya sha gabanta, idonsa a cikin nata, ta yi saurin rumtse idanuwa saboda yanayin da ta tsinci kanta a ciki. Me yasa kika ce ba za ki aure ni ba? Ta yi shiru. Tambayar ki nake kin yi shiru. Dan Allah ka bani hanya na wuce idan ba so kake zuciyata ta tarwatse ba. Ba zan tilasta miki ki aure ni ba Farda, amma ki sani ina buƙatar ki a rayuwata. Zuciyata ta karaya da kalamansa. Jiki a sanye ta fito.
Incoming voice call from
Ba ni hanya in wuce idan ba so kake zuciyata ta tarwatse ba. Ba zan tilasta miki ki aure ni ba Farda, amma ki sani ina buƙatar ki a rayuwata. Zuciyata ta karaya da kalamansa, jiki a sanye ta fice a falo. Ya koma zauna cike da damuwa, ƙwaƙwalwarsa ta cunkushe da tunani kala-kala.
Ya Mubarak da ya koma gida ya tarar da Antinusi da Khalil suna tattauna yadda aurensa da Minal za ta kasance. Khalil ya gaishe shi ya amsa, ransa yana tausayawa Khalil ɗin sosai ba kaɗan ba. Farda kuka take kamar ranta zai fita. Ummi ta shigo ta dafa ta tace, "Haƙuri zaki Farda. Na san da ciwo, amma dan Allah kada ki fasa auren Alamin." Tana jin nauyin Ummi sosai, ba za ta iya ce mata a'a ba. Ta ce, "Ummi, kin wuce komai a wurina. Na amince da auren Al'amin." Ta rungume ta ce, "Allah ya miki albarka. Allah ya saka miki da gidan aljanna." Minal kwana ta yi tana sake-sake yadda za ta zubar da ciki. Khalil ya kira ta sun sha waya, ba ta nuna masa komai ba, ba abun da ta nuna mishi. Da safe Farda ta haɗa mishi breakfast kamar yadda ta saba haɗa masa, ta kai mishi ɗaki. Ya yi mamaki sosai, ta juya za ta fita ya kira sunanta. "Farda?" "Na'am," ta amsa. "Za ki aure ni?" Cikin jin kunya ta ɗaga masa kai. Murmushi ne ya subuce masa ya ce, "Thank you." Bata sake cewa komai ba, ta fice zuciyar ta fal da farin ciki. Al'amin na son ta, ya damu da ita sosai. Minal ke ta zuba soyayya da Khalil a waya yadda ta ga dama. Ummi ta shigo ɗakin, ta fisge wayar ta kashe. Ta ce, "Ki mai da hankalinki Minal. Kin san ba za ki taɓa auren yaron nan ba. Goben nan za a mayar masa da kayansa. Yau Baffa zai sanar da shi komai." Hawaye ne suka fara zariya akan kumatunta, ta ce, "Shikenan, na yi ban kwana da farin ciki a rayuwata." "Baki ba. Insha Allahu za ki samu farin cikin da baki taɓa samu a rayuwarki ba." Hawaye ta ci gaba da yi, Ummi ta fice. Ba za ta iya jure ganin kukan ‘yar tata ba domin tana tausaya ma yarinyan ba kaɗan ba. Khalil jikinsa ne ke kyarma, hawaye na bin kuncinsa da jin zancen Baffa. "Ka yi haƙuri Ibrahim, wallahi da ina da wata ‘ya mace da na baka, na yaba da hankalinka da natsuwarka. Allah Ubangiji ya maka zaɓi na gari." Yana sharar ƙwalla ya ce, "Ba komai Baffa, na gode, zan wuce." "To, ka gaida mutanen gida, za su ji." Kansa ya kifa akan steering mota yana kuka kamar ran shi zai fita. Yana tsananin son Minal, amma ya zama dole ya haƙura da ita. Kiranta ya shigo wayarsa, ganin sunanta ya yi rejecting ya tura mata text. Yana ganin ya yi delivering ya goge nambanta da duk wani abu da ya shafe ta a waya. Ya cire sim ya karya, hannunsa ya buga kan steering yana ci gaba da kuka mara misaltuwa. Kuka yake tamkar jariri, kuka yake tamkar jariri mai kwaɗayin nono, kuka yake tamkar jariri mai jin yunwa, kuka yake tamkar jaririn da wani abu ya taɓa jikin shi wanda bai ji daɗin taɓa jikin nashi da yayi ba. Jikina na rawa ta buɗe text ɗinta. "Mu haƙura da juna, ki manta da ni a rayuwarki, ni ma zan manta da ke. Ina miki fatan alkhairi a rayuwarki." Jikinta ya hau rawa, ta yi dialing number sa a kashe, ta kira ya fi sau 10 a kashe, ta jefar da wayar ta saki kuka. "Ka cuce ni Al'amin, ka ruguza min farin ciki. Allah ya isa tsakanina da kai, ka zalunce ni, ka ha'ince ni, ka ɓata min rayuwata." Al'amin na tare da Farda a ofis, suna aiki suna ɗan taɓa hira. Farda na taimakawa wajen rage masa damuwa domin duk abin da ta ga zai sa shi a cikin tunani to kawar masa da shi take. Minal ta saka ɗaya daga cikin masu aiki ta ɗebo mata darbejiya ta daka ta ce ta tace ruwan. Ruwan darbejiya ta riƙe a hannunta ta ce, "Yau zan zubar da cikin nan. Na tsane shi tsana mafi muni, na tsane shi, ba zan haife shi ba. Bana burin na haifo shi duniya." Ta ɗaga kai za ta sha ta ji an buge kofin, an wanke ta da mari. Ummi rai a ɓace ta ce, "Idan kika kuskura kika zubar da cikin nan, Allah ya isa ban yafe miki ba." Kuka ta sake mai cin rai. "Har yaushe zaki yadda da ƙaddara? Kamar ba musulma ba? Ki ƙi amincewa da ƙaddara? Na gaji da lamarin ki Minal, na gaji. Na gaji da yi miki magana akan abun da kullum shine guda ɗaya. Na gaji." Tana faɗar haka ta fice daga ɗakin. Minal kuka ta ci gaba da yi, tana jin dama ta mutu ta huta. A wurinta gara mutuwa da wannan rayuwar ta uƙuba da dana sani. Khalil ciwo ya kama shi sosai, da ƙyar yake iya tashi, duk ya biya duk wanda ya gansa dole ya tausaya masa. Iyayensa na ƙoƙarin kwantar masa da hankali, Antinusi ma kullum tana ci gaba da taimaka masa tana jinyarsa. "Ina buƙatar lafiyarka. Kwana biyu kina ta share ni. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Ina buƙatar ki Laila. Kwana biyu kina ta share ni. Ka yi haƙuri Mahfuz, wani aiki ne ya sa ni a gaba. Dan Allah ki yi ƙoƙari yau mu haɗu, kin ji? Kada ka damu." Ta kashe wayar tana jan tsaki. "Sarkin damuwa. Banda kuɗin da nake tatsa a wurinka, ai ba abun da zan yi da shi. Na ƙosa boka ya gama aikin nan, Alamin ya zama mallake na. Shekara nawa ina wahalar da kaina a kansa." Ta ja siririn tsaki, wanda duk wanda yake wurin dole ya ji tsakin. Biki na ta matsowa kusa, Ummi ta dage tana ta shirye-shirye, Farda ma na shiri da ƙawayenta da ta yi a garin Al'amin ne ma bayan a garin.
Al'amin ne baya wani shiri sosai, bai gama kammala gidansa ba, dan ba ƙaramin tantsame min gida yake son yayi ba. Babba ya bashi gida a kusa da su. Minal san bata san kan laluran bikinta ba. Me ne ma nake ta yi ne ma nake ta yin shirme. Minal san bata san kanta. Minal san bata sa kanta a lalurar biki. Farda da ta mata magana ta ce wai jikinta baya mata daɗi ne shine dalili. Bata kawo komai ba dan ta san masu ciki suna da laulayi. Al'amin bai waiwayi Minal ba balle ya ji lafiyarta. Ba dan bai damu da ita ba, sai gudun kada ya bata mata rai. Yana tambayar Ummi, Minal kuwa abun ba ƙaramin bata mata rai yake ba. Ya kunsa mata ciki tana shan wahala, ko a jikinsa hankalinsa kwance yana harkokin gabansa, bai damu da ita ba. An fara biki, 'yan Lebanon sun zo, haka 'yan uwan Salma da 'yan uwan Mami duk sun zo. Gida ya cika da 'yan uwa da abokan arziki. Ranar kuma ranar kamo amarya Fadda ta sha kyau, ango Al'amin ya yi kyau sosai. Sadiq da amaryarsa ma sun yi kyau sosai. Minal ta tattarawa ta yi ta bar gidan ta koma gidan ya Mahat. Al'amin ya yi ta raba idanuwa ko zai ganta a biki, bai ganta ba. Ya kasa daurewa ya tambayi Ummi, ta faɗa masa tana gidan Mahat. Laila hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba da ta ji labarin aurensa. Ba shiri ta nufi wurin boka tana kuka. Na san me ke tafe da ke, ki kwantar da hankalinki, ba za a yi auren nan ba, ranar ɗaurin aure komai zai lalace. Dariyar farin ciki ta saki ta ce wai da hankalina ya tashi a tunanina abun zai faru. Yayi wata iriyar dariya ya ce mu je a miki wankan magani, ta bi bayansa. An ɗaura auren Al'amin da Farda wanda dubban mutane suka shaida. Farda farin ciki fal aranta. Haka Al'amin yana farin ciki, ya san Farda za ta taimaka wurin rage masa damuwa da yake ciki. ‘Yan uwa da abokan arziki an taru a gidan Baffa yinin biki. Masu kiɗan ƙwarya na yi ana ta cashewa, irin matan nan dai wanda suke kiɗan ƙwarya wanda mata suke ɗan kekkewaya su ana ɗan rawa ana shashewa. Minal ita kaɗai ke cikin gida ya matarsa Asma'u babu yadda ma bata yi da ita ba su tafi yinin biki, ta ce ita ba za ta ba. Zazzaɓi sosai ya tashi mata, tana ta kwara amai. Duk ta galabaita tana ta mai da numfashi. A zuciyarta Allah ya isa take ja ma Al'amin babu adadi. Shi ya jefa ta a wannan hali, yana can yana shagalin auren shi ya barta cikin wahala, ta saki kuka. Al'amin jinsa yake babu daɗi, gabansa na faɗuwa, ya fito a sashin Babba tare da Fadi, ya zo bikin daga Kano. Ya ci karo da Asma'u ya ce anti ina wuni? Ango ango. Ya murmushi ya ce ina su Asme yaronta? Suna can sun haɗu da yara. Minal fa tana gida. Kuka bata ita kaɗai? Kun san fa mai ciki. Ta yi na yi na yi da ita mu zo, ta ce a'a. Shikenan ta wuce cikin gida. Minal cike da ita. Minal ciki ne da ita? Yaushe ta yi aure ban sani ba. Shiru Al'amin ya masa kamar ma bai ji shi ba. Bai sake tambayarsa ba, ya san halin abokinsa da miskilanci. Hankalinsa ya kasa kwanciya, ya ji yana son ganin lafiyarta. Kina motarsa ya ɗauka ya ce ma Faɗin ya jira shi yana zuwa. Da fargaban irin tarbar da zai samu daga gare ta ya isa gidan. Murɗa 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 take tana ƙoƙarin amai. A ruɗe yayi kanta ya tallafo ta ta faɗo a jikinsa tana mai da numfashi da ƙyar. Jikinta zafi rau, tausayinta ne lulluɓe shi. Sannu, mu je na kai ki asibiti. Ya faɗa a ruɗe. Jin muryarsa ta yi saurin fisge jikinta ta ce bana buƙatar taimakonka. Ka bar ni kawai na mutu. Bana buƙatar ka. Bana buƙatar na haifi shege. Bai saurare ta ba ya ɗauke ta tana ta wutsil wutsil, ya matse ta gam a jikinsa ya sa ta a mota ya danna lock. Duk iya ƙoƙarinta ta buɗe motar ta kasa. Bai zarce ko ina da ita ba sai asibiti, likita ya duba ta ya bashi drugs. Tsaye ta yi ta ce ba za ta shiga motarsa ba. Tura ta yayi cikin mota ya rufe, ya biyo restaurant ya sayi shinkafa da chicken ya haɗa da yogurt. Gidan ya koma da ita. Suna isa ta buɗe ƙofa da ƙarfi ta fita, ya bi bayanta da kallo. File ne ɗauka ya zuba mata abinci ya ce gashi kici ki sha magani. Babu ruwanka da lafiyata fa. Lafiyar ɗana ita ce damuwata. Bana son abun da zai taɓa shi. Wani haushi ya tokare mata wuya ta ce aiko ba zai zo duniya ba. Babu wanda ya isa hana shi zuwa duniya. Sai mu gani tunda wani zai haifa mun shi. Ba abun da zai sa in haife shi. To ni kuma sai in ga abun da zai hana a haife shi. Ganin idan ya bi ta tsiya-tsiya ba za ta ci abincin ba ya ce ba dan ni ba. Ki ji tausayin Ummi ki ci. Idan kina son kwanciyar hankalinta. Jin haka ta ja plate ɗin ta fara ci. Al'amin ya yi murmushi ba tare da ta gani ba. Bata ci shinkafar sosai ba, kazar kawai ta cinye ta sha yogurt. Ya bata magani ta sha. A ciki akwai na sa bacci. Cikin mintuna kaɗan bacci ya ɗauke ta. Ya ɗauke ta ya kai ta ɗaki ya kwantar da ita kan gado. Ya lulluɓo ta da bargo. Ya fice cikin tausayinta. Ya san it is not easy. Da ana karɓan ciki, da ya karɓar mata. Just Domin ya sa ta a cikin farin ciki kawai shi ne ya sa zai karɓa mata ciki. Amma ba hali, ba a karɓan ciki daga jikin wani ya koma jikin wani. So ya iya, dole zai gani ya kuma yi haƙuri. Ya koma gida cike da tausayin Minal. Ina ka shiga ne tun ɗazu? Daga bari ka je ka dawo. Fadi ya tambaya. Sorry, wani abu ne ya riƙe ni. Ok, su Aman ne dama za su wuce. Yau za su koma. Eh, haka suka ce. To mu je na gansu. Laila da ƙyar take takawa, boka yau ya dirje ta son ransa, ba ƙaramin wahala ta sha a hannunsa ba. Bobs ɗin ta ji take kamar za su cire. Hadda ma cizon ta yayi. Kasanta kamar an zuba mata barkono haka take ji, saboda kasanta tana da buƙatan abun nan, dole ne haka. Tana isa gida ta lallaɓa kar mamanta ma ta ji shigowarta, ta shige ɗaki ta saka ke kwanciyarta ta yi ƙasa ta saki kukan azaba. Shege azzalumi, wallahi ba zan ƙara yadda ka kwanta da ni ba. Ruwan zafi ta tara ta shiga ciki tana ta ihun azaba. Ko sex ɗinta na farko bata ji azabar da ta ji yau ba, domin wannan azzalumin ba ƙaramin durza ya mata ba. Ta fito tana tafiya a gwale, zama ta yi ta buɗe kafa, iska na shigarta. Wayarta ta yi ƙara. Mafus ke kira, ta yi receiving. Sai yanzu zaka neme ni? Ki yi haƙuri, na je ɗaurin auren sa Aminu. What? Ta faɗa da ƙarfi. Baki sani ba ne? Yau aka yi ɗaurin auren sa. No, ta faɗa da wani irin ƙara. Ta saki wayarta ta faɗi, ihu take tana bige-bige kamar mai sabuwar hauka na kamo. Farda ta sha nasiya a wurin iyaye. Bayan sallar isha'i aka kai ta gidan mijinta na kusa da babba. Gidan yayi kyau ba ƙarya. Iyaye sun yi ƙoƙarin kowa ya watse ya barta ita kaɗai. Tana zaune bakin gado ta sha lulluɓe, hawaye take da ta rasa ma na menene wannan hawaye. Farin ciki ko kuwa tunanin sabuwar rayuwar da za ta fara. Minal ta farka da sunan Allah a bakinta. Agogo da ke maƙale a ɗaki ta kalla. Ƙarfe 9 saura. Salati ta tana mamakin irin baccin da ta sha. Ciwon da take ji ya rage sosai ba kaɗan ba. Ta shiga toilet ta watsa ruwa, ta yi brush tare da alwala. Ta fito ta yi magariba da isha'i, tana sallamewa Asma'u ta shigo ta ce tuba muke, mun tafi mun barke. Ke kaɗai a gida. Murmushi ta ce ba komai anti. Aikin gana huta har bacci na yi. Masha Allah, kin ci abinci? Ta ɗaga mata kai. Bari na je na sa yaran can bacci. To, kan gado ta koma ta jawo wayarta, hoto na Khalil take kallo. Har yau ta kasa fitar da shi a ranta. Soyayyar shi na nan dankare a cikin zuciyarta. Hawaye masu zafi suka biyo kuncinta. Yau you will forever remain in my heart. Ya Khalil, ya cuce mu, ya ruguza mana farin cikin mu ko? Ta sanadiyan haka ya sa muka rabu. Duk wani tanadin mu ya rusa, duk wani farin cikin mu ya kawar, ya canza mu, ya canza mana duk shirin mu. Ta matse wayar a kirjinta tana farin ciki, tana ci gaba da hawaye kuma. Al'amin ya sake shiga cikin farar shadda ɗinkin tazarce. Ya yi kyau sosai yana zuba ƙamshi. Wani ɓangare na zuciyarsa farin ciki ne, wani ɓangare na zuciyarsa kuma damuwa ne. Da sallama ya shiga ɗakin Farda, hannunsa riƙe da leda. Muryar can ciki ta amsa sallamar, kusa da ita ya zauna ya aje leda, ya ce godiya ta tabbata ga Allah da ya nuna mana wannan rana. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Murya a sanye ta amsa da amin. Ki tashi ki alwala mu yi sallah. Ina da alwala, shi ma yana da alwala. Sallah ya ja su raka'a biyu, bayan sun idar ya kama goshinta, ya yi addu'a ya miƙe ya ce gashi nan ki ci, na san kina jin yunwa. Ya fice a ɗakin. Ɗakin sa ya nufa, ya yi wanka, ya saka kayan bacci, ya bi lafiyar gado. Baya jin zai iya kusantar ta yanzu. Abun da ya aikata ga Minal zai dawo masa tamkar sabo. Bacci ya ƙi ɗaukarsa, tunanin Minal da halin da take ciki ya hana zuciyarsa sakat. Farda bata ci kazar sosai ba, yogurt ɗin ma kaɗan ta sha. Ta yi wanka ta saka kayan bacci. Shiru bata ga Al'amin ya dawo ba. A tunaninta ko ya fita ne ya dawo. Kan gado ta kwanta ta lulluɓe. Bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Dama bacci da gajiya take ji. Tun da aka fara biki bata isasshen bacci. Bata isasshen bacci. Laila gaba ɗaya ta fita hayyacinta, ta yadda zancen boka da malamin tsubbu duk ƙarya ce. Za ta tattara ta watsar da su, amma ba za ta haƙura da Al'amin ba. Makirci da kissa zai sa ta mallake shi ta kowane hanya. Ranar da ta dallo ɗaki ta sha farar da farkawa. Ranar da ta kallo cikin ɗaki ta sa far da farkawa, ta kalli gefenta, ba wata alama da nuna Al'amin a nan ya kwana. Me yake nufi? Ta jefa wa kanta tambayar.
Tausayin kanta ne lulluɓe ta. Idan haka yake nufi za su yi zaman aure, ko shakka babu baya son ta, don wata manufa ya aure ta daban. Hawaye ta jina ƙoƙarin zubo mata, ta saurin mayar da hawayen domin kar ta yi kuka. Al'amin bai yi bacci ba sai da ya sallar asuba, bacci yake sosai. Ya kashe wayoyinsa har domin kar a dame shi. Ummi ta aiko musu da breakfast, fadda tea kaɗai ta iya sha. Ta zauna falo cikin shigarta ta atamfa, riga da siket, ta yi kyau. Kallo ta kunna, ta zauna ta ɗan rage bolo domin ya rage mata damuwa. Shine dalilin yin kallo. Minal tun safe ta koma gida, ta yi kewar Ummi ba kaɗan ba. Ummi na kicin na aikinta. Ta ji an rungumo ta ta baya. Ummi na, na yi kewarki sosai. Ta juyo tana kallon ‘yarta ta ce, ni ma na yi kewarki. Allah Ummi, kwana 3 nan ji nake kamar sati 3. Ta yi dariya ta ce, ɗazu babba ke tambayar ki. Allah sarki babbana, bara na je wurin shi to. So a nan za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.